Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. نعم.
وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. وإذ قالت طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا. ويستأذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة. إن يريدون إلا فرارا.
يريدون إلا فرارا. Wai zai ƙul munafiquna, kuma ka ambatawa mutanenka ya Rasulullah yayin da munafikai suke cewa wallazina fi qulubihim maradun, da waɗanda kuma mummunan itikadi yake a zuciyarsu, waɗanda ya kasance masu raunin imani, masu raunin aƙida, suke cewa ma wa'adana Allah wa rasuluhu illa gurura. Allah da manzansa ba su yi mana wani alkawari na gaskiya ba illa kawai alkawari na ruɗi. Dama sun ce za a yi nasara, sun ce addinin musulunci shine a sama, sun ce wa antumul a'launa in kuntum mumini, duk sun gaya mana wannan. To yanzu gashi ƙarshen mu ya zo, ina nasarar take? To banda abin munafiki, banda abin kafiri, an gama yaƙin ne tukunna? Ai ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare tukunna. Wa iz qalat ta'ifa, ka tuna kuma lokacin da wasu jama'a daga cikin munafikai suke ce ya ahala yasrib, ya ku mutanen Madina, la maqama lakum farji'u, ba ku da gurin zama fa annan ba ku da gurin zama, ku koma Madina, a koma Madina, ba nasara a yaƙin nan, a koma, a koma. Suna tabi suna ta zuga mutane, amma suna samun masu raunin imani kuma suna biye musu. Nan ga kafiran da yawa, su kuma sun da suka taru su za su yaƙe su kuma sai raguwa suke, sai kowa sai sulalewa yake, musamman munafukai. Amma mu'minin hakiya suna nan, ko dai a yi nasara ko ba a yi nasara, sun san komai ya faru daga Allah ne, amma sun san alkawarin Allah gaskiya ne. Wai sazin fariqun minhum nabi'a, wasu kuma masu ɗan jin kunya kunya haka, wai sai su zo wajen annabin sallallahu alaihi wasallama suna cewa ya rasulullah, wallahi da muka fito ba shiri, can gida iyalai kuma ga babu mai kulawa da su, saboda haka muke so mu koma mu dan kimtsa gidan alawashi ko a dawo in ta kama ma mu gadin iyalanmu ne, saboda wannan jama'a ba san ta inda za su salala kila ko su cutar da iyalanmu, za mu je dai mu kula da gida. Suna neman irin wannan izini daga wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ma bi aura, shi kuma gidan nasu bai kasance aura, wato babu tsaro ba, a tsare yake, ba abin da zai same shi. In yuriduna, ba komai suke nufi ba illa firara, gudu suke so su ya rasulullah. Allah ta'ala ya tona asirin su aka gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
ولو دخلت عليهم من أقطارها ثم سئلوا الفتنة لآتوها وما تلبثوا بها إلا يسيرا. ولقد كانوا عاهدوا الله من قبل لا يولون الأدبار وكان عهد الله مسؤولا.
Lahi masa'ula. To walau dukilat alaihim, da za a ce irin masu wannan aƙidar munafukan waɗanda suke zuga musulmi akan cewa su gudu daga filin wannan yaƙi, waɗanda suke neman izini na ƙarya akan wai za su kare gidansu, alhalin sun san gidan fa a kare yake ba abin da zai same shi. Da za a je a same su, da za a bullo musu, a je gidajen nasu ko a same su inda suka taru daga sasannin mawari, shine min aqdariha, sun masu il fitanata, sannan a tambaye su fitina, shine a nemi cewa Ai ya kamata ma kawai ku yarda musulunci nan ba ma shi da amfani, ko kuma ya kamata a maimakon ku zama a ɓangaren da ba za a yi nasara ba, ku koma ɓangaren da za a yi nasara, ku koma ku yaƙi annabi da shi da jama'ar tasa. La'atauha, wallahi da sun karɓi wannan nasihar da za a yi musu. Suna ƙirs ne a yi daman da su da daman mai neman ya kuka aka jefe da kashin auki, ana gaya musu sai ce eh shikenan, sai su koma ɓangaren mushrikan. Wa ma talabbasu biha illa yasira. Idan aka kawo musu wannan shawarar, a take za su karɓa, ba wai za su yi wani jinkiri ba. In kaga sun jinki to sai ɗan kaɗan na ɗan lokaci kaɗan haka, ko sai ɗan tunani haka na 'yan mintuna su ce eh shikenan. Amma Allah ta'ala rantsewa ya ce la a tauha ko la a tauha, duk bambance-bambance na kira'a, kamar yadda ya ce la a tauha, wannan la a tauha, muqam, maqam. Yanzu kana gashi dai wannan qur'ani ne kuma an rubuta muqam, amma yanzu kana rubuta muqam kana sawa a gaban Alaramma, ina tsamman yan kallo irin hannayen da za ka gani rididididi an kama ka, ka shiga uku kenan. Ko kuma ka rubuta atauha, ce subhanallah subhanallah a'udhu billahi min shaitani, sai ce da kai atauha, guna ne zai fara sa hannu, gunan gunoni Malam Musa. To saboda haka haka qur'ani yake, duk kuma daga annabi ne ya zo ba wannan kira'a daga annabi. Saboda haka zaka ita ma kira'ar ba za ka ji an ce a zan karar da kira'ar annabi ba ko da kira'ar Allah ko kira'ar, sai ka ce za ka karar da kira'ar Hafs da kira'ar Warsh. Ina Allah din, ina annabi? Ba za ka yi karatu da kira'ar Allah. To saboda haka duk sauran abubuwan nan farkon musulunci abubuwan ba su bayyana sosai da sosai ba. Saboda haka wanda duk ya ɗauki gabaran zai bayyana abu a san shi, to sai a riƙa dangana wannan abin da sunansa. Shi yasa ake cewa mazhabar malikiya, shi yasa ake cewa mazhabar hanbaliya, mazhabar shafi'iyya, mazhabar Hanafiya, mazhabar Ibrahimiyya, naka'iyya, shi yasa kake ji ana cewa kuma qadiriyya, Tijaniya, sunusiyya. To duk irin waɗannan, amma dukkaninsu ɗin na Allah ɗin ake nufi da na annabi. Kamar yadda alƙur'ani idan ka ce ƙira'ar Hafs, in ka karanta da ƙira'ar Hafs, ai ƙur'anin Allah da ka karanta. In ka karanta da Warsh, ƙur'anin Allah ka karanta wanda aka ji daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko Qalun da dai ƙira'a ko ƙur'anin Allah ɗin ne da annabi. To haka duk sauran abubuwan da za a danganta. Nahawun nan shi ma mazhaba mazhaba, akwai mazhabar Basra, akwai ta Kufa, kowa to haka ne. Amma wanda bai san yadda abubuwa suka faru ba, sai kamar ana tsallakewa, ana dukan taiki kuma ana barin jaki. Yaya ga Allah za ka riƙa cewa kuma wani ƙato? To duk daga irin wannan ne, duk rashin wannan basirar ce ta jawo wanda yake nuna wa lallai rashin ilimi, lallai daƙiƙanci, lallai kidahumanci ne, lallai rashin sanin asalin abu ne. Ga yadda abubuwa suke. Walaqad kanu ahadullah, da can fa sun ɗauki alƙawari a wajen Allah. Wanda alƙawari suka ɗauka min qabl ɗin shine la yuwalluna al-adbar, ba za su sake gudu ba. Duk sanda aka je fagen fama za a gabza da kafirai, duk rintsi, duk wahala, duk masifa, ba za su gudu ba. Wa kana ahlullahi mas'ula, alhalin kuma suna sane alƙawarin Allah abin tambaya ne. Allah sai ya tambaye dan menene suka ware wannan alƙawari. Dan haka lokacin da aka zo yaƙin Uhudu suka kasa tsaya, suka gudu. Saboda haka aka ɗago su, suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka tuba, suka ɗauki kuma alƙawari. To sai gashi yanzu ɗin ma kuma sun sake kwatawa. Saboda haka ba da gaske suke yi ba. Waccan tuba da suka yi, sun yi tubar muzuru. An ce wa'insu jama'a ne ko ƙabila ce mu'ayyana, ana ce da su Banu Harisata, su ne waɗanda ya kasance suka yi wannan alkawari ba za su gudu ba, amma kuma da aka zo yaƙin Kandak suka karya wannan alkawarin. Na'am.
قل لن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل وإذا لا تمتعون إلا قليلا.
Ya Rasulullah, waɗannan munafukai masu zuke-zuke da guje-guje da munafuce-munafuce da kulle-kulle na cewa dai kar a yi nasara a wannan yaƙi, abin da suke gudu wato karwai a kashe su kawai shikenan. Abin da suke gudu kar su kunyata, abin da suke gudu kar a ribance su a wajen yaƙi su zama bayi. To kace da su lan yanfa akumul firaru, har abada gudun ba zai amfane ku ba, ba zai amfane ku ba a me minal mautu, ba zai amfane ku akan ba za a kashe ku ba, ba zai hana muku mutuwa ba, awil qatl, ko kuma a kashe ku. Idan mutuwa ta zo sai ku mutu, gudun ba zai amfane ku da komai ba, ko kuma a kashe ku a fagen yaƙi ɗin, ko kuma a kashe kuma a wani gurin. Duk inda ka kai wai zaka guje wa mutuwa, To mewa inda ka gudun, to daman nan take jiranka. Kamar kisar mutumin da muka gaya muku kwanakin baya da ya zo yana tare da Annabi Suleiman, shi kuma mala'ikan mutuwa shi ma yana gurin. To sai mala'ikan mutuwa yake kallon wannan mutumin shi kaɗai. To sai ya tsargu ya tambayi Annabi Suleiman, wai shi wancan mutum wa? Ce ai mala'ikan mutuwa ne. Mala'ikan mutuwa ya ce gaskiya ni gurin nan ba zan iya zama gurin nan ba, mazauna ta ba zai ba. Dandan sai Annabi Sulaiman sai ya saka iska ta ɗauke, sai ta kai shi ƙasar Indiya. Sai malaka Azrail ya ce haba, Allah ya umarce ni mutum nan yanzu na ɗauki ransa a Indiya, amma wai na gan shi yanzu a gabanka. Wannan tun da na zo nan abin nan nake ma nake ta ajibi kenan. Shi kenan kawai, shi kenan yana fa zuwa fa farar da shi malaka Azrail ai ba ruwan da a duk inda yake, a duk inda kake, duk nisan ka, kawai sai ya ɗauke. Yana zuwa kawai sai aka ɗauke ran. Shi ne wani gudu ba zai, babu yadda za a ce wai ka guje wa mutuwa ko ka guje wa kisa. An karanta a kul man zan lazi ko to bismillah.
قل من ذا الذي يعصمكم من دون الله إن أراد بكم سوءا أو أراد بكم رحمة.
Qul man zal ladhi min Allah, na'am.
قل من ذا الذي يعصمكم من الله إن أراد بكم سوءا أو أراد بكم رحمة ولا يجدون
Lahum min dunillahi waliyan wala nasira. To idan ya kasance suka gudu ɗin, wanda Allah ta'ala ya tabbatar ba za su iya gujewa mutuwa ko su gujewa kisa ba, kuma har yanzu ba za su daɗe ba, za su mutu. Wa izan la tumatta'una illa qalila, ba za ku yi daɗin zaman duniya ba sai ɗan kaɗan. Daga yanzu zuwa kuma gun da kuka mutun, shi kuka gudun, a nan mutuwar za ta zo ta same ku, shi kenan ɗan jin daɗin naku na duniya ya ƙare kenan. Kulka ce da su ya Rasulullah, har yanzu manzan lazi ya asimukum, wa zai kare ku minallahi idan Allah ya yi nufin kama ku da kowace irin masiba, da kisan ne, da bala'in ne, da mutuwan ne? In arada bikum su'a, idan ya nufi mummuna gare ku kamar mutuwan ko kuma kisan, au arada bikum rahama, ko kuma yayi nufin rahama gare ku, ko ku tuba ku dawo daga wannan ra'ayin naku na munafici da kuma kafirci, ku zama mumune na gari. Wa zai hana Allah yin wannan? To idan ya kasance din suka gudun kuma azabar Allah ta zo musu ko a duniya ko a lahira, to wala yajiduna lahum min dunillahi, idan ba Allah ba fa ba za su samu wanda zai iya kare su daga masifar da za su shiga ba, masifar mutuwar ko masifar kisa. Allah kaɗai shi ne kawai zai taimaka, amma ba wani mahaluki a duniya, mutum ko aljan ko mala'ika, wanda zai iya taimakon su ya hana Allah yi musu azaba. Ba za su sami waliyan wani majibincin lamari mataimaki wala nasira ko wani wanda zai taimaki ba za su samu ba. To tunda ya zama haka ne, to ai da muguwar rawa gara kin tashi, gara su haƙura. Kuma duk wanda ya ji wannan shi ma ya kamata ya wa'azutu. Idan da yana tunanin akwai wani abu da zai yi yake ganin kaman Allah ba zai iya mar komai ba, to ya kamata ya zama ya wa'azutu, ya san fa duk inda ya je, duk inda ya je, kamar yadda ake kifi na ganin ka mai jar koma, Allah subhanahu wataala bi mirsad, inda ya je a nan yake. Za ga aljanu ma ana nuna su a cikin abin nan, ko kuma wani boss a cikin fim ma, kana gudu kawai kawai sai gan shi a gaban ka, sai ka fasa, sai ka koma baya a guje, in ka kaje sai ka tir, sai gan shi a gaban ka. To mutum ma yana yin haka, ballantana Allah subhanahu wataala. Na'am. To ci gaba da bayani na kissar yaƙi na Gwalalo ko yaƙi na Ahzab ko yaƙin taron dangi, duk waɗannan ayoyin suna yin magana ne yadda yaƙin ya kasance, suna yin maganar gurin da aka yi yaƙin, da siffar yadda aka yi yaƙi, da yadda aka gwabza yaƙin, da yadda aka yi nasara a yaƙin. To duk shine abin da suke bayani su waɗannan ayoyi ɗin. Kada alamul mu'awwiqina, Allah subhanahu wata'ala ya san waɗanda suke yin kafar ungulu a wannan yaƙin, su ne munafukai, waɗanda yake ya kasance suke hana muminai, wato ko dai halartar wajen yaƙin ko kuma su hana su yin yaƙin. To Allah ta'ala ya san su, Daga cikinku, wato akwai munafukai daga cikin ku waɗanda su ne suke wannan. Wal qa'ilina, su ne su waɗanda suke cewa bi akhwanihim, da ƴan uwansu muminai ko munafukai, halumma ilaina, ku taho gare mu, ku taho gurinmu, kar ku tafi yaƙin nan, babu abin da za a samu a yaƙin nan illa kawai bacin rai da baƙin ciki da kunya, saboda korar ku da za a yi, kashe ku da za a yi, kame ku da za a yi, wanda Ƙuraishawa da su Yahudawa za su yi. Wala yafi na ba'asa illa qalila. Irin waɗannan munafikan ko sun je yaƙin ma ɗan kaɗan suke zuwa, ko sun je ɗin ma sai dai gudun kar su ji kunya ko gudun kar a ce munafikai ne su, ya zama a yi musu wani hukunci daban ba na mumine ba. Waɗansu kuma suna zuwa ne kawai dai don su samu ganima. A shihatan alaikum, abin da yasa suke shirya wannan wai don saboda su da su muku rowa da irin taimakon da za su yi muku, su yi muku rowa da irin shawarin da za su baku. Inda sun zo, inda ba don saboda sun hana waɗancan ɗin ba, ai da za su taimaka ko ma da menene, ko ma da yawansu. Amma ai kaga su kafirai wajen 12,000, 15,000 ma a wani ƙaunin, su ka musulmin kawai fa 3,000 ne kawai. To ai yawan ma yana da daɗi. To amma saboda rowar wannan shine yasa suke hana mutane su zo, suke korewa waɗanda ma suka zo ɗin, suke zigewa waɗanda suka zo. Fa iza ja al khawfu, idan tsoron ya zo, abun tsoro, kamar yayin da su Ahzab suka zo suka tattaru, ra'aytan yanzuruna ilayka, sai ka gansu ya Rasulullah suna kallon ka, wato suna kallon wato zuru-zuru, taduru ayunuhum, idan su yana jujjuya, wato ƙwayarin tana jujjuyawa a cikin idan saboda tsoro. Kallazi yughsha alaihi min al-maut, kamar wanda aka sumar saboda magagin mutuwa. Fa idza zahaba al-khawf, amma idan tsoron ya tafi, Ahzab suka tafi, aka ga wasu sun koma, to shikenan kuma sai kuma su zo suna iya magana, suna zaro maganganu kamar wani takwabi, kamar yadda Allah ta'ala ya siffata salaqukum bi alsinatihim, sai kuma ya kasance su dame ku da magana, kai ka ce wato kamar yanka su zai ko dukan zai, bi alsinatihim, da harsunansu. Wannan isti'ara ce da ake cewa a isti'ara ce aka yi a nan, amma kuma aka shafe shibul isti'ara din, wato kai ka ce harshen nasu takwabi ne, to aka share takwabin aka kawo wani abu siffa ce ta takwabi, shine bi alsan hidadin, wato shine kaifi, wato ya zama suna kamar suna yankar ku ne da harshen su mai kaifi ko da harasan su masu kaifi, suna faɗar maganganu wai don saboda a ba su ganima, ba don saboda a shihatan alkhair, saboda kwaɗayin alkhairi shine ganima. Sai bayan an tafi kuma sai su zo su dame ku da zaƙin baki. Da kusan da tsoron yake duk sun tsure, sun rasa inda za su sa kan, sun tabbatar mutuwa ta zo, amma suna ganin cewa kuma yan Ahzab sun gudu sun tafi, shikenan kuma sai su zo kuma suna yi taimakon maganganu wai don saboda su ma a ba su ganimar. Ulaika lam yu'minu, waɗannan ba su imani ba. Fa baɗala a'malahum, saboda haka Allah ya rushe ladan ayyukansu. Wa kana zalika Allah yasira, rushe kayan ayyuka a gurin Allah abu ne mai sauƙi. Na'am.
أولئك لم يؤمنوا فأحبط الله أعمالهم وكان ذلك على الله يسيرا. يحسبون الأحزاب لم يذهبوا وإن يأت الأحزاب يودوا لو أنهم بادون في الأعراب يسألونك عن
إيمانا وتسليما. Wannan guntun da karanta mun fasara. To ya zubun al-ahzab lam yazhab, wato suna tsammanin cewa wai ko Ahzab wannan yan tarin dangin suna nan ba su tafi ba, haka suke tsammani, saboda sun firgita su, sai ya zama kamar ba sa nan ma suna tsammanin suna nan. A tsorace duk sun shiga gurare sun ɓaɓɓoye. Waniyatul Ahzab, da za a kaddara kuma nan gaba har yanzu Ahzab yan taron dangin za su sake dawowa, ya waddu sai su yi fatan lau annahum, ina ma a ce baduna a ƙauye suke, a ce wato ba sa cikin birni, suna can ƙauye a jeji, irin yadda a nan ana yaƙi a birni su kuma suna can a jeji. Sai dai kawai su riƙa tambaya, ya sa'aluna suna tambayar an ba'iku, wato labarin ku miyaya aka yi, waye i galaba, su muminan ne suka yi galaba, musulmi sun galaba, ko kuma Ahzabu ne suka yi galaba, wato su riƙa tambayar wannan. To ko a daɗin ma walau kanu fikum, da sun kasance tare da ku a daɗin a zuwan farko da ahzabun suka yi, ma qatalu illa qalila, ba za su yaƙin ba sai ɗan kaɗan. Wannan shine munafukai, ko da yaushe su abin da suke hari ba wai a yaƙi a yi nasara ba, su dai a ce mumune su yi nasara kuma a raba ganima da su. Da kada kana lakum fi rasulillah iswatun hasana, a Warsh ana cewa iswa, kamar yadda ya karanta uswa a Hafs, iswa hasana ko uswa hasana, koyi kyakkyawa ya tabbata gare ku ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ku yi koyi da shi irin haƙurinsa, ku yi koyi da shi irin jarumtakarsa. Duk inda ake jarumi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi wannan jarumin jarumtaka. A yaƙin Uhudu, ranar da kafirai suka samu kan musulmi suka kashe musu mutum 70, a wannan ranar jarumi shine ma zai zo wato ya riƙa ɓuya a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai jarumi duk sun gudu, amma shi Annabi sallallahu yana tsaye ko gezaube ba. Saboda haka jaruman na faɗa su ne suke iya zuwa kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallama su ɓuya. Idan ya ji labarin mahara sun zo ana ƙin shi, zai tafi fa shi shi kaɗai ya je ya dubo haka ne ko ba haka ba ne, ko da dare ko da rana. Kun san Rukana wani mai ƙarfi ne, ɗan kokawa ne, ba a ka da shi a kokawa. Sai yake cewa da Annabi sallallahu in dai ya iya ka da shi to shi ko to zai musulunta. Komai yawan mutane idan sun riƙe igiya ya riƙe to sai ya janye su haka yi saboda ƙarfi. Amma suka zo suka kara da Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya ɗauke shi ya nuna wa Allah da Annabi ya rada su, ya ce a yo ai ban shirya ba, ai ban shirya ba, a saki. Aka saki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya liƙa shi da ƙasa, ya ce a saki, aka yi uku. Sai ya ce lalle kana da ƙarfi, amma kuma bai musulunta ba. Saboda ka yana da ƙarfi, yana da jarumtaka. To ai koyi da shi a irin wannan, ai koyi da shi a haƙurinsa, ai koyi da shi a ƙarfin imaninsa, bai taɓa gezo ba, ai koyi da shi a tausayinsa. Kamar watan nan na azumi, Annabi sallallahu alaihi wasallama mai kyauta ne, amma idan watan ya zo yakan zama tankar kai ka ce wato iska, komai ya samu kawai bayarwa ke, komai ya rarubo kawai sai bayar, kamar iska komai ta ɗebo ta tafi da shi. Ai koyi da shi wajen ibada. Shi fa shine annabin annabawa, kuma an gafarta masa zunubansa na gaba da baya inda zai yi, amma duk da haka kwana yake sallah har kafofinsa su kunkumbura suna tsatsagewa. A gaya masa, ya Rasulallah, kai fa an gafarta maka zunubanka wanda kai inda kayin da wanda za ka yi inda za ka ballanta na ba kai ba kuma ba za ka yi ba, to me na wahalar da kanka? Amsa da yakan ba shi, afala akuna abdan shakura, ko afala uhibbu an akuna abdan shakura, ba zan so na zama bawa kuma mai godiya ba. Irin wannan ɗaukakar da Allah ya min, irin wannan ni'imar da Allah ya min, ai kuma sai na gode masa. Duk wannan ƙoƙarin gode masa nake. Shi yasa za ga cewa kullum yakan yi istighfari sau 70 a ruwayar Muslim, a Bukhari, ko sau 100 a ruwayar Muslim. Duk inda ya zauna akan ƙirga istighfari kuma daban kamar 120. Ba wai don zunubi yake yin wannan ba, ko dai saboda koyawa, ko kuma kamata ya a ce wannan sallar da yake, wannan ibadar, wannan kyautar yayi ya fi haka idan aka kwatanta da irin ni'imar da Allah ya masa. Shi takaitawar da ya ita ke ike wa istighfari, ba wai zunubi ba. To mi koyi da shi a irin wannan, mi koyi da shi Har yanzu ƙarshen watan nan idan ya zo, tun da watan Ramadan yake zuwa, manzo sallallahu alaihi wasallama goman ƙarshe yakan naɗe shimfiɗarsa ne gaba ɗaya, ba shi ba iyalinsa, ya koma masallacinsa ya zauna ba masallaci, ya yi ta ibada, ya yi tikafi har sai bayan sallah. Shekarar ƙarshe ne ya yi kwana 20 wajen karatun Ƙur'ani. Kullum mala'ika Jibrilu a cikin watan Ramadan sai sun yi maraja alƙur'ani sauka. A shekarar da zai wafati sau biyu ya yi masa wannan maraja'a ɗin. Yana da tausayi da yake tawa iyalansa. Yakan ce khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Wata jarrabawa ce ya saka cewa wanda duk ya fi a cikin mumine, muminin da ya fi daraja a mumine shine wanda ya fi kyautatawa iyalinsa. Ce ni alhamdulillah na fi kyautatawa iyalina akan ku. So in ka ga a halin yanzu da ake ci, sai ga irin yadda mazaje ba sa kyautatawa iyalansu. Abubuwa za ka samu cewa abubuwan tausayi. Na taɓa ganin wacce mijinta ya yi tafiya, da ya tayi dawo kai sai ya dawo da wata mace. Ta ce wannan mai ce ai amarya ce, a can na auro ta. Ce aure amma ba wani sanarwa, ba wani aiki, kawai ka shigo da mace ka ce aurarta kai, eh aurarta ne, dafa mana ruwa. Wai daga zuwa kawai ma wasu ya shiga ɗaki da matar, wai wannan ta dafa musu ruwa. To ya za ta dafa musu ruwa, ta kai musu ban ɗaki. Kuma sai ɗanta ya kasance ya kamu da rashin lafiya, yana da mota, mutum yana da hali. Ta ce to ga yaron nan bai da lafiya, da Allah a kai mu asibiti. Sai ya ce ba zai kai ta ba, ta tafi ta kai shi. To ka ban kuɗin da zan shiga taxi na kai shi. Ya ce ba zai bayar ba. Ta goya yaron ba lafiya, ta tafi da kafa, tana zuwa asibiti, asibitin Murtala ne. Ya ce to aiki bayar Allah, wannan yaron ai ya mutu. Shine sai ta koma, sai ta ce gashi wannan yaron ya mutu. Yace ina zuwa kawai, sai ya rubuto takardar saki, ya ce in ki tafi gida, ni ba za mu jana'iza nan ba. Wallahi haka wannan abin ya faru bara, haka suke ta yanzu. Sai yanzu annabi da yake cewa mafi darajar ku, mafi alkhairin ku, mafificin cikin ku shine wanda yake kula da iyalinsa. Yanzu wannan me zai gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam? In an ce musulmi ne ko mumini to zai yadda? Waye zai yadda? Allah ba zai karɓi imaninsa ba. Haka nan annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mushkilar 'yan mata game da cutar mayu lokacin da suke ƙoƙarin yin aure. Dama mun faɗa akwai mushkila ta game da aljani wanda ya kasance masoyi ne kawai. Akwai mushkila game da aljani wanda ya kasance na sammu ne. Sannan akwai mushkila game da kuma aljani wanda ya ko kuma mayu da mahassada. To yaya ne yakan kasance maye yakan hana aure? Mun ce maye mai hassada ne, kowane maye mai hassada ne, kuma maita ko kuma maye a duk lokacin da wani abu ya bashi mamaki ko ya yi sha'awar wani abu bai shi masa albarka ba, wannan abin lalacewa zai. Saboda haka ne ma Annabi sallallahu alaihi wasallama yake umartar wanda ya yi niyyar zai aure, wanda ta yi niyyar za ta aure ko wacce ta yi niyyar za ta yi aure, ta yi istihara. Istihara ta aure Annabi sallallahu alaihi wasallama musamman ya koyar da ita bayan istihara ta gama gari. Wannan istihara ce musamman ta waɗanda za su yi aure. Yace idan yarinya wani ya zo ya ce yana santa, to sai ta ɓoye wannan maganar, kar ta gaya kowa. Yace sai ta yi istihara. Ko kuma idan ya kasance ka ga wacce kake so lalle ta dace da ka aure ta, to abin da za ka yi shine sai ka yi istihara, amma kar ka gaya kowa tukunna sai ka yi istihara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce abin da ya sa na ce a yi istihara tukunna kafin a gaya kowa, saboda akwai mahassada, akwai mayu. To saboda haka wanda ko wacce ta ga ko kuma wani ya yi mata magana ta kuma ta ƙudurin niyyar cewa lallai za ta aure shi, ta ga lallai wannan ya dace, ya dace su yi zaman aure tare, to abin da za ta yi, kar ta gaya kowa, sai ta yi alwala, cikakkiyar alwala, ta yi sallah raka'a biyu, bayan sallama ta gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, ta yabe shi, ta girmama shi, ta yi istighfari, ta yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama dukka gwargwado, sannan ta faɗi wannan addu'a wacce muka bayyana a kwanakin baya: Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika, fa innaka ta'lamu wa la a'lamu wa taqdiru wa la aqdiru wa anta allamul ghuyub.
Allahumma in kunta ta'lamu anna fi fulanin khairul li fi dini wa dunyaya wa ma'ashi wa aqibati amri ajilihi wa ajilihi faqdirhu li wa yassirhu li, wa in kana ghayruhu khairul li faqdirhu li wa yassirhu li. To abin take cewa Allah, kai kake da sani, ni ba ni da sani. A in ka san Allah, ina roƙonka kai amfani da ikonka, kai amfani da iliminka, don ni ba ni da iko, ba ni da ilimi, kuma kai ne masanin abin da ke ɓoye. Ina roƙonka in dai ka san a cikin wani akwai alheri a addini na, a duniyata, a rayuwata, a ƙarshen al'amari na yanzu ko nan gaba, to ka taimaka ka bani shi, kuma ka hore min yadda zan same shi. Idan ya kasance wani ne yake da alherin ba wannan ba ne, kafi ni sani, kai amfani da saninka da ikonka ka bani shi. To bayan kin yi wannan istihara, in namiji ne bayan ya yi wannan istihara, ba abin da zai biyo baya sai ɗaya daga cikin abubuwan nan guda uku. Ko dai wannan saurayin da ke ga ya dace ki aure shi, lallai sai Allah ya baki shi, kuma ba wanda zai hana, maye ba zai hana ba, aljani ba zai hana ba, boka ba zai hana ba, saboda Allah ɗin da kansa shine zai tafiyar da al'amura. Ko kuma ya hana ki aurensa tunda babu alheri, shi ya halicce ki, shi ya halicce shi, shi ya san yadda zai ya hana, ba zai yi ba tunda kin bashi amana. Daga nan kuma kina zaune sai Allah ya kawo miki mai alheri din tunda kin bashi wuka da nama. Abin da ake karantawa bayan Fatiha, sura ake karantawa, kowace sura, qul ya ayyuhal kafiruna da qul huwallahu, ko kuma irin su alam nashra da inna anzalnahu. Amma malamai sun ba da shawarar karanta waɗannan ayoyi a raka'ar farko. Ki karanta wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yaktar ma kana lahum al-khiyara subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun, cikin suratul Qasas. A raka'a ta biyu bayan Fatiha ki karanta wa ma kana lil mu'minin wala mu'mina idza qada Allahu wa rasuluhu amran nan takun lahum al-khiyaratu min amrihim, ko an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim a riwayar wato Hafs, wa man ya'si wa rasuluhu faqad dalla dalalan mubina. Sannan in kika sallama sai ki karanta waccan addu'a din. Kamar yadda ban muka faɗa, mace duk lokacin da wani ya nuna yana son ta, ita ma ta ga tana son ta, sai ta ɓoye wannan kar ta gaya kowa. Haka nan ma in namiji ne ga wacce yake so sai ya ɓoye kar ya gaya kowa, sai ya wannan istihara wacce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar musamman saboda neman aure. To duk wanda ya yi wannan, to Allah ta'ala ba zai yadda wani shaidani ko wani boka ko wani maye ya yi katsalandan a cikin sha'anin a aurensa ba. Kuma har yanzu wannan istihara wacce ma take bazawara za ta iya yi. Haka nan ma wanda namiji wanda ya taɓa yin aure, kai duk wanda da yake nufin aure dai zai iya shi ma irin wannan istihara. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, kuma bai bambance tsakanin wannan da wancan ba. Saboda haka ba wanda zai iya lalata wannan aure, duk gulmarsa da hasadarsa, in dai an bi Allah irin wannan zaɓi ɗin, an yi irin wannan istihara. A koda yaushe magana cewa a ɓoye abin da aka hango na alkhairi ake so Allah ya tabbatar da shi, Alƙur'ani ya tabbatar da wannan. Annabi Yaqubu alaihi salam ya nemi Annabi Yusuf alaihi salam akan kada ya bayyana mafarkinsa ga 'yan uwansa, don sai su yi masa hasada ko kuma ya kasance su kama shi da maitarsu. Saboda haka abin da ake nufi sai ya kasance bai tabbata ba kamar irin yadda ake buƙata. Allah subhanahu wata'ala ya ce, iz qala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin. Qala ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida inna ash-shaytana lil insani aduwwun mubin. Yake cewa kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya kawo wannan kissa da kansa a cikin surat Yusuf. Allah yana cewa ya kai manzo sallallahu alaihi wasallam, ka bayyana wa mutanenka cewa yayin da Annabi Yusuf ya ce da mahaifinsa, hakika ni na ga taurari 11 da wata da rana suna yin sajjada gare ni. Sai ya ce, ya kai ɗana, kar ka bayyana wannan ko ka zantar da wannan mafarki na ga 'yan uwanka, sai su yi maka tanadi, sai su yi maka makirce-makirce, su kama ka da maitarsu ko su kama ka da hassadarsu. Saboda haka sai al'amarinka duk ya rikice, don kwa saboda mai hassada da maye ko da shi suna tare da shaidanu. Inna shaidan lil insani aduwwun mubin.
Shi shaidani ya kasance adu muƙi ne, mubinin, mabayyanin kuma ƙiyayya ga mutum. Saboda za mu gane cewa ashe da mai hassada da boka ko yaushe suna tare da shaidanu kenan. Shaidanu suna zuwa gare su ba tare da sun neme su ko kuma sun kira su ba. Saboda za mu gane ashe kenan bambancin mai sihiri da bambancin maye shine kenan. Shi mai sihiri sai ya nemo shaidani ya tura shi ya je ya gabatar da irin ƙetar da yake so. Amma shi kwa maye, shi ko da yaushe shaidanu ne suke tare da shi, ko da yaushe ba sai ya kira su ba. Saboda haka wannan shi ma wani bambanci na tsakanin sihiri da kuma maye. Shi mai sihiri yakan cuci wanda ya yi wa sihirin ne, wanda ya yi wa sammun kai tsaye ta aikowa shaidanu zuwa gare shi. Shi kuwa maye yakan cutar da wanda ya kama ɗin ne ba tare da wani tsani ba, shi da kansa ne, ko da ike dai ba za a ga komai wanda ya je ya taɓa
wanda ya kama ba.
Amma mai sihiri yakan turo shaiɗan ya zo ya taɓa, ya taɓa ko ya ba da wani abu, ko idan an ba da wani abu an ci ko an shafa, shaidani ya yi gadin wannan abin don kar ya lalace. Shi kuma maye ba haka ba ne, kallo ne kawai, shi kenan sai abin ya cutu. Shi kuma aljani wanda ya kasance aljani ne na ƙauna, aljani mai jarabar so, shi ne ya zo wajen yarinya ɗin, shi yakan cutar ne da kansa, don ku komai da kansa yake yi, ba kamar aljani na sihiri ba wanda zai cutar ne saboda an wakilta shi, wane ya ce ya zo ya yi, amma shi ko wannan da kansa ne zai zo ya cutar da ita. Saboda haka yaya za a yi to kenan shi maye ɗin ya hana aure? Maye yakan hana aure ta hanya biyu ne, ko ya hana auren kai tsaye, ko ya hana auren ba kai tsaye ba, direct ko kuma indirect. Irin yadda yakan hana aure ya kasance kai tsaye shine kamar ya ga saurayi da budurwa suna yin zance, ko masu neman aure suna zance a junansu, suna tattauna yadda za a zo a yi auren, ko kuma aka ba shi labari idan makaho ne, wane da wance suna nan suna niyyar yin aure, to sai ya yi ƙoƙarin hana wannan aure ya tabbata. A inda kuma maye yakan hana aure ba kai tsaye ba, kaman ya ga maye ɗin, kaman wato shi maye ɗin ya ga yarinya sai ya yi sha'awarta, sai ta ba shi mamaki, ko dai fasaharta ta ba shi mamaki, ko yadda Allah ya halicce ta ta ba shi mamaki, ko yadda ta yi kwalliya ta ba shi mamaki. To saboda sai ya kama ta da maitarsa, shi kenan sai ta kama rashin lafiya, rashin lafiyar da babu yadda za a yi a yi auren, ko ma ya kashe ta. Alhalin kuma ita wani ne fa yake neman ta, magana ta yi ƙarfi, za a yi aurenta da ita da wani, amma auren ba zai yiwu ba. Ko da yake shi fa mayan ba nufinsa ya hana aure ba, shi dai nufinsa ne kawai ya cutar da ita yarinyar, bai ma san cewa ana neman ta ba. To saboda haka kenan ya hana aure amma ba kai tsaye ba. Haka nan ma idan shi mayan ya ga saurayin da yake neman yarinya, sai ya sa masa cuta ko ma ya kashe shi, shi kenan shi ma ya hana auren kenan. Wannan shine abin da nake nufi da hana aure wanda maye yakan yi ba tare da wato ya san ko ana wato ba kai tsaye ba, wato hana maye aure ba kai tsaye ba. Wani lokacin kuma za a samu shi kansa mayan shaidani ne. Akwai shaidanu mayu waɗanda suke shiga jikin mata suke hana su aure. A tare da ni yanzu akwai sarkin mayu na aljanu, dukkanin aljanu gabaki ɗayansu, duk mayun aljanu shine sarkinsu, sunansa Goji, sarkin mayu Goji. To alhamdulillah, Goje yanzu ya bar wannan maita, ya ce ba zai ƙara taɓa, ba zai ƙara lasar wani ɗan adam ba. Kuma ya bar maitan nan tare da hakimansa, tare da mabiyansa, tare da masu sarauta tasa, su ma suna da sarauta irin ta mayu irin tasa. Saboda haka, amma a ƙarƙashinsa suke, sun bar maita ɗin, dukkansu sun dawo ƙarƙashin sarkin aljanu musulmi, wato sarkin aljanu Aliyu, wanda suke taimaka masa, suke taimaka masa hatta yaƙin da aka yi a bara tsakanin sarkin aljanu Aliyu da kuma sarkin aljanu Umar, kafiri azzalimi. Wato shi sarkin aljanu Goje Ya yi rawar gani sosai, ya taimaka ƙwarai har aka yi galaba da Sarki Umar, wanda a halin yanzu yana ɗaure a kurkuku. Kurkukun sarkin aljanu Aliyu, aƙallan abin da ake ɗaure mutum shine shekara 40. Har yanzu akwai wani sarkin mayu na aljanu, wato Tsitu. Sarkin mayu aljanu Sarki Tsitu, wato sarki ne wanda ya kasance mugun gaske, azzalumin gaske, mutamarridi, ba shi da imani. Ya zo ya hana yarinya aure, gadaga ya hana ta aure ta kai shekara 40, wata ta wuce haka ya hana ta. To mafi yawa za a samu cewa irin cutocin da suka fi yi shine dama hana aure. Saboda haka wata ta zo ta kai shekara 40 yanzu ko kusan shekara 40, zancen nan da nake hannun Sarki Tsitun nan ya hana auren, amma alhamdulillah mun samu galabar korarsa kamar wata 6 da suka wuce. Muna da jiran Allah subhanahu wata'ala ya kawo mata rabon nata yanzu. Kuma sannan yakan hana zaman aure, aljani maye yakan hana zaman aure. Shi sarkin aljanu Gojan can ya zauna jikin wata baiwar Allah ya hana ta zaman aure. Mun yi ta fama da shi, mun kai shekara 3, wanda a ƙarshe dai yanzu fiye da shekara 2 kenan ya batta tana nan tana zaman ta lafiya. Ya hana zaman aure da a ji daɗinsa, sannan ya hana haihuwa, sannan kuma ya kashe, wato da yawa suna kashewa 'ya'yan wato wacce suke jikinta. Sannan kuma sukan yi su jawo rama, su kawai su riƙa lashewa jikin mutane, saboda mutane su riƙa ramewa ba tare da wani dalili ba, kuma su riƙa ɓata waɗansu gaɓoɓi muhimmai na jikin mace da waɗansu abubuwa dai da sukan yi irin wannan. Kariya dai wajibi ne ga iyaye lallai su ba da wannan gudunmawa da Allah ta'ala ya ɗora musu ta karewa 'ya'yansu daga mayu aljanu da mayu mutane, kamar irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma yake neman tsari da mayu aljanu da mayu mutane. Yakan nema wa Alhassan da Husaini tsari da mayu mutane da mayu aljanu, a inda yake cewa wa izu kuma bi kalmatillahi tamma min kulli shaytanin wa hama min kulli ayin lama. Ina nema muku tsari da kalmomin Allah cikakku daga sharrin kowane shaidani da kuma sharrin kowane ƙwaro mai dafi da kuma sharrin kowane maye mai zargi. Hakanan shi ma mala'ika Jibrilu yakan yi masa ruqiyya, yakan karanta wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan ruqiyya, yana cewa bismillah arqika min kulli da'in yashfika, bismillah arqika Allah yashfika min kulli da'in yuzika wa min sharri kulli nafsin aw ayn hasid, Allah yashfika bismillah arqiq. Yana cewa da sunan Allah, da albarkar sunan Allah nake yi maka ruqiyya ta kare ka, kuma Allah ta'ala shine zai warkar da kai daga kowace cuta da take cutar da kai, da kuma kowane shaidani, da kuma sharrin kowane shaidani, da kuma sharrin kowane maye, wato daga kowane sharri ko kuma maitar mai hassada. Allah shi zai warkar da kai, da sunan Allah ne nake yi maka tawaida. Kuma wani lokacin yakan yi masa bismillah yubrika min kulli da'in yashfika, da sunan Allah ne, Allah shine wanda zai warkar da kai daga kowane ciwo, ya kuma daga kowane ciwon da yake cutar da kai. Wa min sharri hasidin idza hasad, da sharrin mai hasada sanda ya hasada, wa min sharri kulli zi aini, da kuma sharrin duk mai maita. Hakanan kuma yakan yi wa iyalansa ƙiyya idan har mayun sun riga sun kama su. Allahumma za sultan azim wal manil qadim wa zul wajhil karim wal kalimatu tammati afi, sai a mace sunansa a ce min ayun insi wa ayun jinni. Allah ka warkar saboda albarkar waɗannan kalmomi, ka warkar da wani daga maitar mayu aljanu da maitar mayu mutane. Kuma abin da zai nuna mana cewa lamarin maita ya kasance muhimmi ne, sananne ne, ba abin wasa ba ne tun faruwar duniya yake. Don hatta Annabi sallallahu alaihi wasallama mahaifiyarsa Nana Amina alaihassalam lokacin da ta haife shi, an ce kamar yadda malaman sira suka bayyana cewa tana nema masa tsari da sharrin mayu da kuma sharrin masu hasada. Takan ce Wa izuhu bil wahidi min sharri kulli hasidi. Ina nema wa shi wannan ɗanawa wanda shine Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ɗaya shine Allah subhanahu wataala daga sharrin dukkan mai hasada. In shi dai da mai hasada da maye ne, kamar yadda malaman sira suka ambata. Kuma waɗanda suke rawar da shi a sanda suke renonsa duk sukan yi masa addu'o'i ne na Allah ya kare shi da mayu, daga sharrin mayu da kuma sharrin masu hasada da sharrin abokan gaba. Annabi sallallahu alaihi wasallama an saukar masa da surori guda biyu musamman dan ya nemi tsarin sharrin mayu da masu hasada da su. Su ne kula a'udhu bi rabbil falqi da kula a'udhu bi rabbin nas. Da ya ce nakan nemi tsarin ne da wani abin daban, amma tun da aka saukar min da su ban sake neman tsari da wani abu ba sai dai da su. Kuma ya yi umarni idan mutum yana so ya tsira daga sharrin mayu ya riƙa karanta wa'annan surori safe da yamma, Fatiha da Ayatul Kursi da Kulhulla da Falaki da Nasi. To sannan kuma wajibi ne ga wanda baya so 'ya'yansa mayu su hana su sakat a rayuwa, su cutar da su a rayuwa, ya riƙa karewa matar tasa tun tana amarya, kai tun daren farko, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarci Sayyidina Ali da Nana Fatima su wanke kafofinsu da hannayensu su kuma watsa ruwan wato a gidan ko a ɗakin su yayyafa. Kuma mutum ya dafa goshin matarsa ya karanta ya riƙi sau goshinta, har yanzu ya karanta addu'an nan: Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabilta alai wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabilta alai. Wanda Annabi sallallahu alaihi ya bayyana cewa idan mutum yana da mata ko kuma wani abin hawa ne ya dafa kansa ya karanta wannan, to har abada ba zai ga wani abin ki game da wannan abin hawan ba, kuma shi ma abin hawan ko kuma ita mata ita ma ba ta ga wannan abin ki din ba. Yadda ake warkarwa da shutoci irin na maita, akwai dai Allahumma rabban nas azhabil ba'as wa shafa anta shafi la shifa illa shifa'uka shifa la ghayra sakama imsahil ba'as rabban nas bi yadika shifa la kashifa illa anta. Irin waɗannan ana amfani da su wajen warkarwa da mayu. Amma akwai magani na musamman wanda tari ne na addu'o'i da kuma magunguna iri daban-daban waɗanda suke cutarwa da mayu, waɗanda suke korar mayu ko suke ƙone su ko suke kashe su, wanda muke da shi. Akwai kuma har yanzu abubuwan da ya kasance ake yi na ruƙiyya, wanda shi ma dole ko dai mayan da kansa ya zo, wato kurwarsa, ko kuma shaiɗanin mayan, tunda ko da yaushe ma yana tare da shaiɗan, shi shaiɗanin mayan ya zo, saboda haka ya fita daga cikin mutum ɗin, shi kenan wannan maita ɗin ta lalace kenan. Wallahu a'lam.
To alhamdulillah, yanzu Sarki Umar ya musulunta kuma ya zama daga cikin waɗanda suke taimaka mana. Ya san mafi yawa daga sunayen aljanu da shaiɗanu, kuma daɗaɗɗe ne ƙwarai da gaske. Na tambaye shi ko ya san shekarun inna a duniya, ya ce bai san shekarun inna a duniya ba, don saboda shi dai gamuwarsa da ita yau shekara 3000, bai san kuma ko shekara nawa ta yi kafin su gamin ba. Yakan ba mu labarin sunayen aljanu idan ya halarta da shaiɗanu da nau'insu, kuma sannan ya tattara su ya sa waɗanda za su kora su kamar shanu su kai su ga fadar Sarki Ali, wanda shine sarkin aljanun duniya ga baki ɗaya. Shi kuma ya tattara manya-manyan aljanu, sarakunansu da shugabanninsu, don a tattauna wannan hukunci ya kamata ga waɗannan azzaluman aljanu da aka kamo. Wasu su yanke musu hukuncin kisa, waɗansu ɗauri, waɗansu kuma Dr. Bilkis, Sarauniya Bilkis 'yar Sarki Ali, ta yi musu allura. Duk wani hatsabibin shaiɗani wanda ya ƙi jin nasiha, duk waɗansu azaba da za a yi bai kula ba, kuma ya ci gaba da cutar ɗan adam da cutar aljanu 'yan uwansa, to akan yi masa allura guda ɗaya, wacce duk aljan da aka yi wannan allura har abada ba zai amfani kansa ba, ballantana ya cuci wani. Waɗansu kuma a sake su idan tubansu da kuma kyawawan halinsu ya tabbata a gare su.
To shi sarkin Umar sananne ne a gurin kowane aljani da shaidani, kuma suna jin tsoronsa ƙwarai da gaske. Ya bani labarin cewa ya zauna zaman da ya a kurkuku sanda suka yaƙi da Sarki Ali da ya ɗaure shi shekara 40, ya ce ko kwana 40 bai yi ba a kurkuku. Na ce to ya aka yi ka samu fitowa? Ya ce ai yana da tsatsibe-tsatsibe, yana da dabaru iri-iri da makirce-makirce, saboda haka bai kwana 40 ba ya fito. Amma yanzu alhamdulillah ya musulunta a hannun wani musulmi mumini wajen wata 11 da suka wuce. To alhamdulillah Sarki Umar dai yana halartar wajen zamanmu kuma da umarni na sarkin sarakuna na aljanu Ali, wanda shine halifan Annabi Suleimanu alaihi salam, wanda shi Sarki Umar ɗin nan ya taɓa zama halifa na Iblis, wanda yanzu kaninsa Usman shine sarkin, amma sarkin jeka nayika, tunda yake baya iya cewa a yi ko a bari, tunda ba shi da sojoji, ba shi da 'yan sanda, ba zai iya cewa a yi kaza ko a bar kaza ba, kuma a yadda da abin da ya faɗa ba. Komai sai dai yanzu ya yi da kansa. To shi Sarki Umar yakan halarci gurin zaman mu da umarnin Sarki Ali, kuma kaman wata 3 nan baya mun haɗu da ni da Sarki Ali da Sarki Umar, na haɗa su sun yi sulhu, sun yi musafaha, har sarki ya kusantar da shi, ya kuma ba shi matsayi babba ƙwarai da gaske, ya ba shi 'yan sanda, ya ba shi sojoji da makamai. Saboda haka yanzu yana da cikin manya-manyan masu baiwa sarki na duniya shawara. Saboda haka a yanzu dangane da aljani wanda ya kasance mai hassada ko kuma maye, to al'amarin dai mai sauƙi ne. A inda muke yin karatu, tsarin karatun shine maza ranar su daban, lokacin su daban, mata lokacin su daban. Kowanne mazan ne ko matan ne, zama ne ake kaman a aji da malami da ɗalibai. Nakan karanto ayoyi na Alkur'ani don neman albarka, ba wai don nufin cewa aljani ya magana ko ya bayyana ba. Daga lokacin da ka ayyana, in dai kai ayyanawa ka yi niyya ta gaskiya za ka zo wajenmu, daga sannan za a tattara aljanun da suke jikinka suke cutar da kai ko suke cutar da wani naka ma, a ɗaure su, a killace su har sai an kawo su gabana. Saboda haka ba inda za su tafi, ba isa su gudu ba, ba su isa su ɓuya ba, ba su isa su taurin kai ba, kuma ba su isa su ci gaba da wannan cutar da suke ba. Saboda haka kowa ya zo, namiji ne ko mace, aljanun suna nan a tare da shi, suna nan a tsare, babu inda za su zo. Dole ɗayan biyu ne, ko su yi magana su tafi, ko kuma su tafi wutar jahannama, babu hanya ta uku. To idan ya kasance a gurin karatun mata ne, inda kike a nan ko kun kai ɗari nawa, daga nan zan karanto ayoyin, daga nan kuma za a fitar da su shaidan za su yi magana, kuma daga nan za a ba su umarni. Zai kasance ki zo har ki gama zamanki da zaman maganinki da zaki, biki ganni ba, kila ko ban ganki ba. In har an ce sai an kawo wani guri na, to sai dai wani abu ne na musamman wanda wata addu'a ake so za a yi masa. Amma gurin lokacin zaman maza akwai maza waɗanda suke taimakawa yara ne, akwai kuma lokacin zaman mata, mata sun kai kusan 10 masu taimakawa. Kafin abin ya zo guna, sai idan ya zama dole sai ni ne zan yi wannan abin, ko karanta wani abu, ko wani ciwo, ko wani aljini ya yi taurin kai, to shi ne kawai ake kawo shi don saboda a yi masa gargaɗi shi ma. Saboda haka mutum zai zo har ya zo ya warke ma ban gan shi ba na ko taɓa shi a gurin zaman karatu ɗin. Saboda haka abin mai sauƙi ne ƙwarai da gaske. Shi Sarki Umar, kowanda shi sarki ya turo zai zo ne ya yi bayani na irin aljanun, shin a maza ne ko mata ne ko yara ne ko manya ne, shaidanu ne ko aljanu ko kurwa ko kafirai ne ko musulmi ne, su nawa ne, suna da yawa ko ba su kai, hatta ma aljanun wannan nata ne ko na mijinta ne ko na iyayenta ne, aljanun wannan nasa ne aljanun ko na iyayensa ne ko na matarsa ne ko na wani abokinsa ne, shin aljanun a jikinsa suke ko kuma zuwa suke su taɓa shi su tafi, kuma sannan me dalilin shigarsu, kuma da suka shiga jikinsa me suke masa, me manufarsu, tun yaushe suke. Duk daidai kallo ne nawa. Waɗannan irin shugabanni da shi sarkin aljanu yakan turo su sukan yi waɗannan bayanan. Zai kasance baka faɗa ba, amma kuma duk abin da suka faɗa haka yake, ba sa ƙarya. In aka samu ko wani wanda ba daga cikinsu yake ba, aljani ya yi ƙarya, dandanan za a tashe shi,
A ce ƙarya kake, ba haka ba ne. Saboda haka abubuwan suna da sauƙi ƙwarai da gaske. Hakanan aljanun nan na mayu, mayun ko waɗanne iri ne, sarakunan mayu ne ko ba sarakuna ba ne, mace ce ko namiji ne, to duk wannan za su yi wannan bayani. Wa amma bi ni'imati rabbika fa haddith. Saboda haka muna gode Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu wannan babban aljani, wato Sarki Umar. Allah muna gode maka, kuma Allah ka ƙaro waɗansu. Yanzu alhamdulahi babu abin da ya rage mana daga cikin manya-manyan aljanu macuta sai inna. Ita ma inna a wannan satin za a yi mata allura. An yi mitin a kanta, duk manya-manyan aljanu sun taru a lamarin inna mai shanyewa jini. Kuma alhamdulahi mun samu nasarar kama aljanu waɗanda su ne suke sabauta gobara da izinin Allah. Gobarorin nan da ake yi a kasuwanni, Allah subhanahu wata'ala cikin luɗufinsa ya sa mun samu waɗannan aljanu. Insha Allah a bayani na gaba za ku ji sunayensu da kuma yadda muka yi muka kama su.
To wannan kenan. In mun koma kuma karatu sai mu ce,
amma ba kowa ne zai koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama illa man kana yarjullah, sai wanda yake ƙaunar ladan Allah subhanahu wata'ala, ko wanda yake ƙaunar gamuwa da Allah subhanahu wata'ala. Dan shi mai son gamuwa da Allah ya tabbatar da cewa yayi abin kirki ne, shi ne yasa yake son gamuwa da Allah subhanahu wata'ala. Wanda kuma yake so ya gamu da ranar lahira, wato salin alin, to shine yake koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Dama mai koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama sai mumini. Irin su ne waɗanda ya kasance, to su muminai waɗanda ya kasance su ne masu koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma koyi kyakkyawa, to su ga irin siffarsu wanda za a ambata a aya ta gaba. Waɗancan munafukai idan sun ji ɗuriya ta Ahzab, tsurewa suke, gigicewa suke, idan su ma juyewa yake, wato ya ta jujjuyawa saboda tsoro, gaban su ya ta faɗuwa, su ta fatan ina ma ba sa gari, suna can nesa cikin daji, sai dai kawai su riƙa tambayar labarin kaka akai. To su mu na hakika su ma haka ne? Shine Allah subhanahu wataala yake cewa su ba haka suke ba. Wa iza ra'al mu'minuna al-ahzaba, idan muminai su suka ga Ahzab din, wannan yan taron dangin mushrikan da majusawan da yahudawan, to idan suka gansu su ma gaban su yake far a'a, qalu haza ma wa'adana Allah wa rasuluhu. Wannan ai shine daman abin da Allah ta'ala ya yi mana alkawari da shi da manzansa. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da su za su zo nan da kwana 10, idan sun zo za ku ga abun tsoro, amma daga ƙarshe ku za ku yi galaba. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mu. Kuma dama Allah ta'ala ya ce am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'lamu Allahu alladhina amanu minkum wa ya'lamu sabiri. Kuna tsamman ne za ku shiga aljanna haka kawai ba tare da Allah sai ya san wane ne a cikin ku mai imani mai haƙuri ba, waye zai yaƙi da zuciya ɗaya saboda neman yardar Allah, sai an ga haka a zukatanku sannan ne za ku shiga aljanna. Afa hasiban nasu an yaqulu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuna. Mutane suna tsammanin cewa su ce sun yi imani kuma a ƙyale su ba tare da sai an jarraba su ba. Duk Allah duk ya gaya mana wannan, shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana duk mun imani da wannan. Shine abin da yanzu abin da zai faru shine mu yi haƙuri, za mu sha wahala, amma a ƙarshe za mu yi galaba. Mu mun yadda da wannan. Wasa da Allah wa rasuli, kuma Allah da manzon sun yi gaskiya. Wannan shine idnabi a balaga. Haza ma wa arana Allah wa rasuluhu wasa da Allah wa rasuluhu, aka maimaita sunan Allah da annabin hasabi don girmamawa. Idnabi ne amma irin wanda ake so a balaga. Saboda haka su ashe zuwan wayannan ahzabin ba abin da ya ƙara musu illa imanan wata salima, sai suka ƙara imani. Ko ba komai dai in kai mai hankali ne aka ce abu zai zo ya zo, to ya kamata ai kuma duk sauran labarin ma ya kasance ka gaskata shi. Da annabin ya ce za su zo ba su zo ba, ai sun zo. To ai da suka zan ya ce daman sai an sha wahala, sai an shiga jin tsoro, to gashi an shiga tsoron, ya ce kuma ku za ku yi galaba, to ai sai ku jira kuma wannan kashi na ukun shi ma zai zo tun da shi ya faɗa.
Amma gaba ɗaya duk ku ruɗe, saboda daman ba cikakken imani kuke da shi mai ƙarfi ba. Yana ganin ya kamata mu dakata. Abinda makaranta daidai, Allah ya ba mu ladan, wanda kuskure, Allah ya ba mu ladan. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.